Plateau ban gama dan midiyan da yake son zaman lafiya irin Danfo ba. In kuma akwai shi, a zuwa faɗa mana waye mutumin da saboda tsabar son zaman lafiyarsa, dan gwagwarmaya ne fa, ya da comedy, dan gwagwarmaya ne, yana fatattakar shugabanni, amma saboda ya ga kurin gware ne ma kansa zaman lafiya da waɗanda suke ba sa jin daɗin abin da yake, Danfo ya da comedy. Amma a haka ‘'ya'yanku da jikokinku da ku kanku ku haɗa kai ku je ku kashe al'umma a garurukan da kuke da ƙarfi. Amma dan Danfo ya fito ya ce alasa in aka buɗe baki ba za mu yadda ba sai kun ci kaza kazan ku, shine ku yanzu kuka ɗauko bidiyo kuka ce ai ku kun san ƙarya kuke, kuma ƙarya kuke yi, ƙarya ku ta sha ƙarya. Kuma wallahi a je a kamo wannan ɗan American da shi da Pastor Ezekiel, tsohon ɗan fashi, yaron Anini, a kamo su a hukunta su. Wannan shine adalci, kuma shine gwamnati take nuna da gaske take. Amma ba da zarar gwamnati bata yi haka ba, ƙarya take yi. Tunda yanzu abun ya faru, yanzu ga 'yan Birom nan suna tare mutane suna kashewa a lungunan su, gwamnati wani mataki ta ɗauka kai? Yanzu kuma ana jira wani cikin musulmai ya fito ya ce abin da 'yan Birom suka yi ba mu yadda ba, sai mun ɗau mataki. Sai in sun je kuma sun kashe kansu da kansu, sai kuma a fito a ɗauko bidiyon wannan cikin musulmai wanda ya ce ba za mu yadda ba saboda abin da 'yan Birom suke da kashe mana mutane, sai a ce to yanzu gashi nan shine ya kaza ya kaza. Saboda tsabar ku kun kwankwaɗi rashin mutunci a nonon iyayenku, saboda kuna ganin cewa ku kuna ganin ku ɗan iska ne, kun kai gejin da za a ji tsoron ku. Saboda haka ba wani arni da muke shakka, kuma da mu ji tsoron arni, na rantse da Allah gwara mu faɗi, gwara mu tsinci gawo, gwara mu tsince mu ga munan a kabari tukunya ta tokare mu. Saboda haka dan fo kai harkar ka, kwantar da hankalinka, ba wani shege da ya saura, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Gwamnati ta san suwaye suke kashe mutane, arnan sun san suwaye suke kashe mutane. Man in su ba su sani ba, su je su tambayi manyan su. Ina su Joshua Dariye, ina su Jonah Jang, suna ina? Ko duka waɗannan da hannayensu suka dinga fita a rikice-rikice da yake faruwa a Plateau, su suna nan su shafafu da mai ne saboda koyan iska ne. Saboda haka ba ma kira da wani ya tada hankali, ba ma kira da wani ya ɗauki makami ya kashe wani saboda shi ba musulmi bane ba. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce fa man tada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma tada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah subhanahu wata'ala a wani gurin ya ce waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Allah ce wal fitnatu ashaddu min al qatl wa la tuqatiluhum inda al masjidil harami. Allah ce hatta yuqatilukum fi. Allah ce fa in qataluukum faqatuluhum. Allah ce arna an suka kashe ku kuma ku kashe tsinannu, ba su da wani amfani.
Kamar yadda hankalinmu da tunaninmu ya bamu cewa Alex Baber shine wanda ya ɗauki nauyin ta'addancin da ya faru a unguwar Rukuba da ke Jos Plateau. So yanzu bincike ya tabbatar da cewa tabbas Alex Babir yana da sa hannu ga incident ɗin da ya faru a unguwar Rukuba. Sai dai kuma kash, Alex Babir yana aiki ne tare da gwamnati, don yanzu haka gwamnatin Jos ce take ba shi kariya. Binciken da aka yi ya tabbatar da cewa Alex Babir shi ɗan ƙungiyar Blackwater ne. Blackwater wata rundunar sojoji ce amma na haya ta ƙasar Amerika, waɗanda ake yin amfani da su a inda ake yin yaƙi domin koya wa wasu waɗanda ba ainihin mayaƙa ba training ɗin sojoji da yadda za su riƙe bindiga da kuma yadda za su dinga ɗiban makamai suna kai musu. Kana kuma ana amfani da su a wurin da ake so a tada wata fitina. Shi yasa aka turo shi a Najeriya domin ya zo ya haɗa fitina ta addini, ta faɗan addini. Kuma alamu sun nuna cewa Alex Babir ya yi nasara, kamar yadda ya ɗauki nauyin 'yan ta'adda suka je a unguwar Rukuba suka buɗe mutane wuta, ya ɗauki sojoji abin nan ne motocin jami'an tsaro suka je suka taimaka ma waɗannan 'yan ta'adda. Bayan nan kuma wansa hake shi kuma BDM ya je ya haɗa ya ce ma 'yan unguwar Rukuba duk musulmin da suka gani su kashe shi. To yau da safe an tashi da ta'addanci, Kiristoci sun fito suna kashe musulmanmu. Hakan yana nufin cewa Alex Babir ya gama aikinsa. Kuma Alex Babir yana daga cikin waɗanda aka yi amfani da su a Syria lokacin da ISIS tana ta'addancinta, tana bala'inta. Su Alex Babir su suka je suka dinga yi ma 'yan ISIS training, ƙungiyar da ake jin cewa duk Middle East babu wata ƙungiyar 'yan ta'adda mai ƙarfinta. So su Alex Babir su ne suka yi mata training. Sannan su Alex Babir an riga an ce rahotanni sun tabbatar da cewa already sun daɗe da alaƙa su da ISIS na Najeriya da ISWAP na Najeriya da Boko Haram, ba ma iya Najeriya ba, da Afirka baki ɗai. Ana amfani da irin su Alex Babir domin ta'addanci a Niger, su Mali, Su Burkina Faso da dukkanin sauran ƙasashe irin su Cameroon, duk wata ƙasa da kake jin ana ta'addanci a Afirka, an ce ana kai irin su Alex Babir a wurin. Sannan kuma rahotanni sun tabbatar da cewa rundunar su Alex Babir a duk shekara tana ansa biliyoyin kuɗi, biliyoyin daloli suke ansa a duk shekara ga gwamnatin Amerika a ayyukan da ake ba su na ta'addanci. Domin su sojoji ne waɗanda ba wai suna zuwa inda ake aikin Allah ba, a kuɗi ake ba su a ce su je su kifar da kaza, su je su tada tarzoma, su je su koya musu wani ta'addanci. Su Alex Babir an turo shi ne don ya koya mutane ta'addanci, amma sai da yana aiki ne da gwamnati. Gwamnati take ba shi kariya, gwamnati ta san da zamansa, ta san da zuwansa, ta san motsinsa, ba za ta bari a taɓa shi ba kuma.
Wanda baya so mu rama, kar ya taɓa mu. Matasa, kuna ji? Iyayenmu ba su haife mu a idonmu muna kallo ana yanka su ba. Nobody will slaughter our
To jama'a, da fatan kun ji abin da faston nan yake cewa. Kun ji irin maganganun da yake yi. Na rantse da girman Allah, idan kana musulmi a Plateau State, idan kana musulmi a Plateau State, wallahi tallahi arnan Plateau State ba zai taɓa san ka ba. Kiristan ɗin Plateau State, na rantse da girman Allah, ba zai taɓa san ka ba. Kai, duk yacce alaƙar ku take, billahi lazi la ilaha illa huwa, a kowane lokaci zai iya cin amanarka. Mu Jos fa har yanzu, mu wanda muke ƙwaryar cikin Jos, ƙwaryar cikin Jos, na rantse da Allah har yanzu ba mu farka ba. Har yanzu bacci muke yi, ba mu farka ba. Mu ana ci gaba ko, amma mu ko mun rasa me yake damu mu. In ban da mu junan mu mugunta, yanzu ba abin da muka iya. Na rantse da girman Allah, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, arnan Plateau State iya da zai iya kwana da yunwa, zai iya kwana da yunwa, bai ci ba bai sha ba, saboda ya siya abin da zai kare kanshi. Mu kuma an ban mu daga siyan iPhone sai zuwa hotel sai shaye-shaye, iya abin da aka ban mu da shi kenan. Na rantse da Allah, abin da aka ban mu da shi kenan. Kullum mu ne a baya, kullum mu ne a baya. Wallahi tallahi. To bari ku ji in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. A Plateau State ɗin nan, a Plateau ɗin nan, wallahi duk yacce kuke da.